'Yan uwa masu daraja, abinda khutuba take bayani a gurguje, a yi haƙuri, za a ga abin wani iri lidaruratil hal. Abinda huɗuba take magana, istiqbalu shahri Ramadan al-mubarak, yadda ya kamata mumini ya tunkari watan Ramadan. Babu ko shakka duk wanda ya duba a hawal na musulmi a yanzu, baina wanda yake siyan doya, da wanda yake auno wake, da wanda yake auno gero, da wanda yake aune-aune, da wanda yake shirye-shirye, kai ka ce wani biki ne za a yi. Hakika watan Ramadan akwai abubuwa da ya kamata mai imani ya fuskanci watan Ramadan da shi. Ba a ce kar ka auno dawa da gero ba, ba a ce kada ka siyo doya ba. Duk abin da kake so ka yi kana iya yi, matuƙar ya halatta. Amma dawa da gero da doya su ne abubuwa mafiya mahimmanci a lokacin Ramadan, koko wannan abubuwan da za mu ambata wane ne mafi mahimmanci? Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya kimtsa shi baka samun wanda zai batar da shi, wanda Allah ta'ala ya bar da shi to baka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, manzo ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da sahabbansa da matansa da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo ta murƙushe mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, face muna kan biyayya ga Allah da miƙa wuya ga dokokinsa. Ya ku mutane, mu ji tsoron Allah wanda ya halicce mu daga rai ɗaya, shine Annabi Adam. Ya halicci matarsa jikinsa, a dalilin su biyun nan to shine kake ganin duk wanda kake gani na maza da mata. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah idan za mu faɗi magana, mu faɗi magana da ta yi daidai da shari'a. Da wannan Allah zai gyara mana ayyukanmu, ya gafarta mana zunubanmu. Hakika wanda ya wa Allah ɗa'a, wannan ya rabauta rabo mai girma. Allah ka sa mu rabauta duniya da lahira. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, nan gaba kaɗan, nan da wasu ‘yan kwanaki, za a buɗe wata makaranta mai girman gaske, wanda wannan makaranta to duk wanda rayuwar shi ta kai maganar ya ce ma ba zai shiga ba bai taso ba, kowa sai ya shiga wannan makaranta. Tambaya a nan ita ce, shin za mu fito daga cikin wannan makaranta muna masu nasara, koko idan mun shiga makarantar mun fito asara za mu yi? Wanda wannan makaranta ita ce makarantar Ramadan, wanda makarantar to ana yin abin da za a yi a ƙare a kwana 30 ko 29. Iyakan makarantar kwana 30 ko 29. Abin da mutum zai samu ya samu a waɗannan kwanaki. Asarar da bawa zai yi to ya yi wannan asara a cikin waɗannan kwanaki. Allah ka sa muna cikin masu rabo. Allah ka sa muna cikin masu rabauta. Wanda wannan Ramadan lokaci ne na rahama da gafara, musamman Allah ya ware shi don yin gafara, don yin rahama ga bayi, sai dai wanda baya so. Idan mutum baya son rahama to shi kenan ya huta. Lokaci ne da Allah ya ware domin ‘yanta bayi daga wuta. Da sunan bawa yana rubuce a tsakiyar wuta, sai Allah ya ce wa mala'iku su goge sunan nan su dawo da shi cikin aljanna. Dalilin wata sallah ko dalilin azumi da ya yi ko wani zikiri ko ƙiyamun laili cikin Ramadan, Allah ya ce wannan bawa nawa ne, wutar ma baiwa ta ce, na fasa yi masa azaba, yanzu na mai da shi aljanna. Allah ka sa muna ciki wayanda za a cece mu. To kaji, don haka lokaci ne na gafara da ‘yanci daga wuta. Wannan makaranta makaranta ce da ake koyo tsoron Allah.
A cikin watan Ramadan ana koyan tsoron Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wato yake faɗi cewa, ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyam. Allah ya wajabta muku yin azumin watan Ramadan kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun, ko za ku samu tsoron Allah. Azumi zai ɗanɗana maka yunwa, a nan ne za ka gane halin da talaka yake ciki da kuma ni'imar da Allah ya maka ta arziki. Azumi zai ɗanɗana ma ƙishirwa, za ka gano ni'imar Allah da ya maka ruwan sha. Abubuwa da yawa za mu koya cikin watan Ramadan, suna da yawa. Allah ka sa mu koyi darasi mai amfani. Nan da kwanaki 'yan kaɗan, kwana 10 zuwa 11, za mu tarbi wani bako. Al'umman musulmi gaba ɗaya za ta tarbi wani irin bako abin ƙauna. Za mu tarbe shi cikin farin ciki mai girma, wanda wannan bako idan ya zo, to zai haɗu da wasu mutane, ya yi hulɗa da su har wannan wata ya wuce. A yayin da wannan bako zai yi bankwana da wasu mutane, don rayuwarsu ba za ta wuce Ramadan ɗin ba, Allah zai karɓi rayuwarsu. So don haka wannan bako idan ya zo, to kowa yana yin abin kirki saboda bakon ya ɗauki saƙon ya kai wa Allah cewa bawan kawa ne yana cikin waɗanda suke yin abin arziki. Ya kai watan Ramadan, lallai ranar da za ka iso gare mu rana ce mai girma, rana ce da za a buɗe zukatanmu domin ibada da istighfari, domin Allah ta'ala ya kira mu a cikin suratu Hudu aya ta 2 ya ce wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku karyo, ku tuba zuwa ga Allah. Idan kuka tuba zuwa ga Allah, yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi, zai zaunar da ku lafiya. Allah ta'ala zai ba ku abinci, zai ba ku ruwan sha, zai ba ku tsaro, duk abin da zai muku daɗi Allah zai muku shi. Ila ajalin musamma, zuwa ɗan wani lokaci ku more, iya lokacin ajalinku ko iya tashin alkiyama. Amma matuƙar al'umma za ta roƙi Allah gafara, to duk halin da take ciki mai muni za ta samu sauƙi. Allah ka sa mu samu sauƙi. To don haka Allah ya ce ku nemi gafara daga wurin Ubangijinku, Allah zai jiyar da ku daɗi. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, ma'abocin karamci Allah zai ƙara masa cikin karamcinsa. A wata ayar Allah ta'ala yake faɗi akan harshen bawansa Annabi Nuhu, yana cewa faqultu astaghfiru rabbakum, yana cewa ku nemi gafara ta Ubangijinku, innahu kana ghaffara, shi Ubangijin naku ya kasance mai yawan gafara ne. Idan kuna neman gafararsa, yursilis sama'a alaikum midrara, zai buɗe muku sama, ruwa ya ta kwararowa gare ku, ana ruwan sama kuna noma, ana ruwan sama kuna sha, ana ruwan sama kuna jin daɗi. Wa yumdidukum bi amwalin, kuɗin da kuke nema idan kuna neman gafara Allah, Allah zai baku kuɗin. Duk wanda talauci ya dame shi, in ya matsa da istighfari sai Allah ya bashi mafita. Ga magani a gonar yaro, amma sai dai bai san shi ba. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai ba ku dukiya, wa banina, Allah zai ba ku yawan ‘ya'ya. Duk da dai wasu mu ba su son ‘ya'ya. ‘Ya'ya abun ƙauna ne, abun arziki ne. Ka ji a zuciyarka ba ka son ‘ya'ya, to alama ce kai ta ɗan tawaye ne kai ga Allah. Kai mutum ne mai tawaye ga Ubangiji. Wato kuɗi kake so a baka ba ‘ya'ya ba kenan, saboda tawaye ga Allah. To da wani ya ziga ka ya ce ka haifi ‘ya'ya biyu, maximum 3, wai kar ka wuce ‘ya'ya uku, saboda ya lura cewa kwakwalwarka ba ta aiki. Shi yasa zai zo ya lalata ma tunani har ka kama faɗa da Ubangiji. Kai ka isa ka faɗi ɗan da za ka haifa? Ka isa? In ma bai ce ka haifa ba, ka isa ka haifa? Eh? In ya ce ba za ka haihu ba, ka isa ka haihu? Kwanan nan kun gari abin da ke yawo na wata mata da ta haifi 'ya'ya huɗu rana ɗaya. Kai da ka ce idan an haifi yaro ɗaya a shekara 7, Sai an yi planning an shirya, sai a ƙara haihuwar ɗaya, sai an yi planning an shirya, sai a haifi ɗaya. To shi wannan da bai yi planning ba, Allah ya bashi 'ya'ya huɗu lokaci ɗaya, kashe su zai yi koko me ya shawara da kake bashi? Eh, ba shi shawara ki kashe su ko? Da Allah ya bashi 'ya'yan, ya yi shawara da shi? Cewa suke uban 'ya'yan ma bai da aikin yi, jobless ne, jobless, ba aikin yi. Eh, dalilin 'ya'yan nan zai samu aiki, zai samu rufin asiri, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba dai Allah ya bashi 'ya'yan ba. Mutane suna musulunci, amma wani ya zo juyar da hankalinsu. Malakum kaifa tahkumun. Allah shiryatar da mu. Ku yi istighfari, Allah ta'ala zai ba ku 'ya'ya da yawa. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai ba ku gonaki, lambuna. Wa yaj'al lakum anhara, Allah zai ba ku kogi da ruwa, wanda duk wannan arziki ne. Ƙasar da ba ta da ruwa ba haka ta so ba. Ya ku bayin Allah masu daraja, shin wai wani musulmi ne a cikinmu bai san falalar watan Ramadan ba, bai san matsayinsa ba? Babu wani musulmi face ya san falala ta Ramadan, ya san matsayinsa. Wani Ramadan shine shugaban watanni gaba ɗaya, kuma shine watan da ya fi kowane wata daraja da girma. Kwanakin watan Ramadan su ne mafiya fifiko, dararen watan Ramadan su ne mafiya daraja, sa'anni awas na watan Ramadan su ne mafiya fifiko. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa watan Ramadan allazi unzila fihi alquran, Allah ya ce a cikinsa aka saukar da alqur'ani. Ko wannan kadai ya isa watan Ramadan ɗaukaka. Watan Ramadan wanda Allah ya saukar da alqur'ani a cikinsa, sai ya ce hudan linnasi, alqur'anin nan shiriya ne ga mutane. Da kaga al'umma sun bauɗe sun shiga bankaura, to ka duba rayuwarsu ba ƙur'ani. Sun ajiye alƙur'ani gefe, sun maida shi littafin no time, yana can ajiye cikin kabat. Ƙwarai kuwa ba ƙur'ani a cikin zukatanmu. Ka tsara ƙofa ka ce kowa sai ya ma fassara izu ɗaya zai wuce gida, kaga mutum nawa zai je gida. Kaga bai ma san abin da Allah ya faɗa ba, bare ya aiki da shi. Da ko abokinka ya aiko ma wasiƙa ka aje ta baka karanta ba, baka mutunta shi ba, bare mahaliccinka. Eh, duk yadda za a yi ba mu karanta Qur'ani ba, maƙiya Allah sai da suka yi haka su tabbatar ba mu iya Qur'ani ba. Domin idan mun iya Qur'ani, mun san ma'anarsa, mun san abin da Allah ya faɗa, ba za mu yadda da wani abin da ba shi ba. Da gangan aka yi mana wannan. Shi yasa za ka ga matasan mu a yau, malam, sai chatting, kowane zamani da bala'insa. Da kuma sai shaɗi. In ka koma wajen mutanenmu sai ball, tsiya iri-iri wadda za ta raba mu da ƙur'ani sun ƙirƙira mana. Allah shiryatar da mu. Watan Ramadan shine Allah ya saukar da Alƙur'ani, wanda Allah ya sanya shirya ga mutane, kuma shi ke tantancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin daidai da kuskure. Wanda ya azumci Ramadana ya yi tsayuwa, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Allah ya gafarta mana. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya azumi watan Ramadan imanan wa saban, yana mai imani da kuma yi don Allah da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an yafe masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Wa man qama lailatul qadri, wanda ya tsayi wan lailatul qadri imanan wa saban, yana mai imani da tsoron Allah, to shi ma za a gafarta mai zunubansa da suka gabata. Allah ka sa muna ciki. Hadisin yana cikin Bukhari hadisi na 2014, yana cikin Muslim hadisi na 760, da sauran littafai kamar su Sahihu Ibn Hibban da kuma Sahihu Targhib wa Tarhib. Ya ku yan uwa masu imani, wannan wata na Ramadan yana da wani dare ɗaya rak, dare ne kwara ɗaya, amma ya fi shekara nawa? Ya fi wata 1000, ya fi shekara 83. Ba lalle ba ne mu kai shekara 83 a duniya, ba lalle ba ne. Mutum nawa ke kai 83? Eh? A cikin mutum 100 ko 10 ba a samu. Mafi yawa 50, 60, a nan dai ake mutuwa. Sai Allah ya ba mu wani dare guda a cikin watan Ramadan, in dai ba kai bacci ba ka riski dararen, to ka samu daren.
Daren ya kai daidai yake da wata 1000, ya fi wata 1000 alkhairi. Daren ya fi shekara 83, ya fi su alkhairi. Allah ka haɗa mu da wannan dare, Allah ka sa mu gan shi. Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da wannan alqur'ani a cikin daren lailatul qadr, wanda wannan lailatul qadr khairun min alfi shahr, daren ya fi wata 1000, ya fi shekara 83. Ya ku bayin Allah masu daraja, mutum ya samu dama ya kai watan Ramadan, Allah ya faɗaɗa rayuwarka har ka kai watan Ramadan, ni'ima ce mai girma, falala ce mai girma. Idan ka kai, Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi rige-rigen aikin alheri, kowa ya ƙoƙarin sa. An samu wani hadisi na Talha dan Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda, yake ba da labarin wasu mutane guda biyu da suka zo wajen manzon Allah suka musulunta. To sai dai a cikin mutane guda biyun, ɗaya ya fi ɗaya ƙoƙarin ibada, ya fi shi ƙoƙarin sallah, ya fi shi ƙoƙarin azumi da sauran ayyuka na ibada. To ana nan sai wannan mai ƙoƙari daga cikin ƙoƙari wannan shahada da ya yi, shi ko ɗayan da ba ya da ƙoƙari sai ya ƙara samun dama, sai ya shekara guda bai mutu ba. Shi ma bayan shekara ɗaya sai ya bi wancan. Kaga wancan ya riga wannan mutuwa da me? Da shekara ɗaya ko? To ana nan mai wannan hadisi ya ce sai ne mafarki, ga ni tsaye a ƙofar aljanna, ga mutanen nan guda biyu da suka zo suka musulunta, ga su tsaye, muna tsaye ni da su, sai ga wani ya fito daga cikin aljanna. Abin mamaki, sai aka ce wa mara ƙoƙarin nan an ce ka shigo. Mara ƙoƙarin nan sai ya bi wannan wanda ya kira shi, sai suka shige aljanna. Mai ƙoƙarin nan wanda ya mutu a fagen yaƙi sai aka bar shi nan tsaye. Sai bayan an daɗe daga baya sai aka sake fitowa aka ce kai ma an ce ka shigo. Shi kuma mai mafarkin sai aka ce kai kuma ba yanzu ba, lokacinka bai yi ba, ba yanzu ba. Ya ce da na farka sai hankali na ya tashi, na je ina ba mutane labarin irin wannan mafarki, sai maganar ta kai wajen manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce min ayi zalika ta'jabun, a cikin mafarkin gaba ɗaya wanda yake gaskiya ne, menene abin mamaki? Suka ce ya Rasulallah, wane fa ya fi wane sallah, ya fi shi azumi, ya fi shi ƙoƙari, ya fi shi azama, kuma gashi shi shahada ya yi, wancan kuma mutuwar gida ya yi. Sai muka yi mamakin yadda ya fi shi samun martaba. Sai manzon Allah ya tambaye su cewa shin mai ƙoƙarin nan ba shi ya riga mutuwa ba? Aka ce eh. Shi ko wanda ya mutu daga baya, alaisa kadama kafa ba da husana, ba ya samu dama ya ƙara shekara ɗaya a duniya ba? Aka ce haka ne ya Rasulallah. Ya ce a shekara ɗayan nan bai samu daman yin wato azumin watan Ramadana ba? Ce ya yi azumin watan Ramadan kuma ya azumce shi. Aka ce haka ne ya Rasulallah. Ya samu dama ya yi tsayuwar dare? Ka ce haka ne ya yi ya Rasulallah. Duk abin da ake yi a Ramadana ya samu dama ya yi? Aka ce haka ne ya Rasulallah ya yi. Sai ce fama bainahuma aba'adu ma baina sama'i wal ardi. Matsayinsu a wurin Allah saboda Ramadanan nan da wannan ya samu na baya, to matsayinsu ya fi abin da ke nisan sama da ƙasa. Ramadana ɗaya da ya ƙara a kan wancan ya mai fintinkau, ba zai iya kama shi ba. Ashe kai da Allah yake ta maimaita maka Ramadan kala kala, iri iri, ko ba haka ba? To ba ƙaramin alkhairi ba ne gare ka. Muna ganewa? Ya Allah ka kai rayuwar mu watan Ramadan, Allah ka sa mu kai. Idan mun kai Allah ka sa mu yi aiki, kar ya zama kaiwa ba ta mana amfani ba. To kaji manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan watan Ramadana ya zo ana buɗe ƙofofin aljanna har kwanakin nan 30 ko 29. Za a rufe ƙofofin wuta. Duk wanda kaga ya shiga wuta da Ramadana ba ƙaramin fitinanne ba ne, fitinannen bawa ne. Ƙofofin a buɗe suke, a rufe suke, je ya buɗe su, amma an rufe ƙofofin wuta, amma wani sai ya yi aikin wuta a Ramadan. Allah ka tsare mu daga taɓewa.
A watan Ramadan nan ne ake ɗaure shaidanu. Duk wanda kaga yana tsula tsiya a cikin Ramadana, to shi ya tsula tsiyarsa, ba wani shaidan, ba ruwan shaidan, shi yake tsula tsiyarsa. To kaji, a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane aiki ɗan adam ya yi, wannan ladar tashi ce, amma azumi nawa ne, ni kaɗai na san nawa ne ladar azumi. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san nawa ne ladar azumi ba, dan ba a gaya masa ba. Wannan ya ce ba ruwa na, tsakanin Allah ne da bawa, shi ya san abin da zai bashi. Allah ka ba mu ikon yin azumin Ramadana. Ya ku bayin Allah, an samu hadisi na Malik ibn al-Huwairith ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana ya hau mimbari, muka je yana cewa amin. Daga ƙarshe ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo mun, ya ce ya kai Muhammad, duk a cikin al'ummarka wanda ya riski watan Ramadan bai yi aikin da zai shiga aljanna ba, Allah ta'ala ya tura shi a wuta. Sai annabi ya ce amin. Abubuwa uku aka roƙa aka ce amin, daga ciki akwai wannan. Duk mutumin da ransa ya kai watan Ramadan amma bai iya yin abun arziki ba wanda zai shiga aljanna, Allah ya cusa shi a wuta. Annabi ya ce amin. Ai kaga an gama, yanzu ya rage nawa ya rage naka. Idan za mu tashi tsaye, mu tashi. Ramadan ba watan fira ba ne, ba watan dandali ba ne, ba watan teburin mai shayi ba ne, wata ne da ake bautar Allah. Ya ku uwa masu daraja, kowane dare na watan Ramadana ana ɗaura shaiɗanu, ana ɗaura aljanu, ana rufe ƙofofin wuta, ana buɗe na aljanna. Idan aka buɗe ƙofar aljanna ba za a rufe ba har sai watan ya ƙare. Ana samun wani mai kira yana kira, mala'ika kenan daga aljanna, yana cewa ya baghi alkhair aqbil, ya kai mai neman alheri zo ga aljanna, zo ka shiga, zo ka shiga. Kullum yana kira. Duk wanda ka ga bai shiga aljanna da Ramadana ba, to shi ya ƙi shiga. Amma ƙofar a buɗe take, kuma Allah ya turo mashi ɗan shela ya kira shi, amma ya ƙi. Yana cewa ya kai mai neman sharri, ka taƙaita, wannan wata ba na sharri ba ne. Allah ta'ala yana da waɗanda yake ‘yantawa daga wuta duk dare, kowane dare na Ramadana. Don haka ya ku ‘yan uwa, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle cikin aljanna ko wata ƙofa ta musamman wanda ake kiranta Arrayyan. Ba wanda yake shiga sai masu azumi. Za a ce ina masu azumi a duniya, sai su miƙe, sai a ce ku je ku shiga. Suna shiga sai a rufe, ba wanda zai samu wannan alfarma sai su kadai. Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa sunan mu ciki. Sannan daga ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce alƙur'ani da azumi za su ceci bawa ranar tashin alƙiyama. Alƙur'ani zai tsaya ce ya Allah, na hana shi baccin dare, na hana shi bacci. Azumi ya ce ya Allah, na hana shi cin abinci da shan abin sha. Ya Allah, muna neman alfarma a bamu wannan bawa mu cece shi. Sai Allah ya ce musu ku ɗauka ku tafi da shi. Da alƙur'ani da azumi sai su ɗauke wannan bawa sai su yi cikin aljanna da shi. Allah ka sa muna ciki. Ashe wannan zai gwada maka babu abin da ya dace da mu face kowa ya je ya kakkaɓe alƙur'aninsa da ya ƙura, kowa ya gyara shimfiɗarsa da ya kwambi bai sallah ba, ya dage ya yi tsayuwar dare, sallah cikin jam'i, duk abin da ya kamata a yi. Sannan a kiyaye baki daga gulma, daga giba, kar a rushe lada azumi. Allah ya ba mu ikon kaiwa wannan wata na Ramadan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.